Sa'an nan mutum na biyu ko na uku da za mu masa addu'a shine Dr. Abdullahi abin nan Baffa Garkuwa, wanda shine coordinator na BESDA a halin yanzu. Sannan kuma ranar Alhamis da ta wuce ko ranar Laraba da ta wuce an tantance shi a matsayin kwamishina, wanda shi mai girma gwamna zai bashi kwamishina, duk da ba mu san wanda ministry za a kai shi ba. A bayan fitowar mu daga wannan guri, dan na je na raka shi sakamakon irin alaƙar da yake tsakanin da shi ta addini da kuma ta taimakon jama'a da kuma taimakon addini, makarantu, ainihin wato tsangayoyi, gina musu guraren karatu, ba su kayan aiki, karatuttuka. Ina daga cikin wanda yake zuwa ya nemi shawara ta akai, kuma ina ba shi shawara gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni. To sai ga ya kamata na raka shi wannan guri domin a je a tantance. Idan haka ni ma na halarci majalisa for the first time da na shiga cikin chamber na majalisa ga baki ɗaya. Na je na ga yadda aka yi da yadda aka yi komai da komai. Wani abin da ya burge ni, muna fitowa da shi sai ya ce, "To malam, mu zan koma Abuja, amma na ji daɗin wannan zuwa da kai malam, kuma na yi alfahari da zuwanka, rakon da kai ka zo aka abin nan duka kuka gaisa da 'yan majalisa da speaker da waye, abin ya faranta min rai. So zan yi wani abu a wanda nake so ka jagoranci abin. Ina so in ba da naira 10,000 goma goma wa mata guda 100, mata guda 100." Ya ce abin da ya sa zan ba wa mata, saboda na ga yawanci tallafin da ake bayarwa yawanci mazaje ake bawa, kuma matan nan wasu za ka samu su ne ma suke ɗaukan ɗawainiyar gidan. Yau an wayi gari da yawa daga cikin mazaje ba sa ma iya ciyar da gidajensu. Wani kuma yana da shi amma da ke ba mutumin arziki ba ne, wallahi matar tana neman bukatu a gurinsa amma ba ta samu. Su raba haka ya ce shi ɓangaren mata zai, dan haka mai list ɗin mata 100 zai ba su 10,000 goma. Kamar wasa mun ka rabu da shi, na ce masa za mu yi list. Na nemi su kwamanda, su ba abin nan Malam Muhammad Sani Bashir, su Baba Ibrahim da shauransu, muka zauna muka fitar da list na waɗanda suke cikin buƙata ta tsanani, mutum 100. Bawan Allah na wallahi ba a yi wata awa 2 mai kyau ba sai ga kuɗin nan ya sako su, naira miliyan 1, naira 100,000, abin da 10,000 goma na mutum 100. So jiya da yamma muka zo muka yi program ɗin a nan masallacin, muka yi inviting ɗin matan suka zo, duk kowa muka bata naira 10,000 gomanta. Allah ya saka masa da alkhairi.